Assalamu alaikum. Kai mai sauraro, da kai nake, ka tsaya ka aikata aikin alkhairi. Zan yi bayani ne wato game da wato matsalan ma'aurata, wato sanyi. Ka yi ƙoƙari ka yi sharing na wannan bidiyon, sannan kuma ka yi following, sannan kuma ka yi liking. Wato za mu yi bayani ne game da wato ciwon sanyi, cuta ta sanyi, wato game da wato iyali. Wato game da namiji mai saurin kawowa ko kuma macen da bata da saurin kawowa. Insha Allahu wannan magani idan muka faɗa muku shi, kuka bi daki-daki, kuka yi amfani da shi, insha Allahu, insha Allahu wato za a samu nasara kuma a samu dacewa. Wato ‘yan uwa musulmai, wato matsaloli da suke faruwa idan baka wato iya biya wa iyali buƙata, wato kawai haka kawai ka ga wato kuna jin haushin juna, ko kuma ka ga tana jin haushin ka ba abin da ya faru, ko kuma wato a rinƙa dafa ma abinci mai yaji, matsaloli dai da yawa. Wato kai ma idan har buƙatan ka wato baya biya, za ka ga kana jin haushi, kana ƙirƙiro waƴansu abubuwa dai wanda ba su dace ba. ‘Yan uwa musulmai, wato wannan hanya idan kuka bi, insha Allahu duk matsalolinku za su kau, wato ta hanyar haɗa filmilik wato da kuma kanamfari. Filmilik da kanamfari insha Allahu zai warkar da ku duk wannan matsaloli da yake damun ku, in dai saurin kawowa ne ga namiji, ga ɗa namiji, wato idan dai kuma rashin kawowa ne ga ‘ya mace, insha Allahu idan aka yi amfani da wannan za a samu nasara, a samu dacewa. Wato yadda za ku yi amfani da shi, ana amfani da shi ne wato sau 7, sannan ana amfani da shi ne duk rana ɗaya. Wato za ku nemo filmilik gwangwani ko kuma madara ta gwangwani dai kowane iri, za ku nemo ƙwaya ɗaya za ku yi amfani da shi, sannan kuma za ku nemo wato kanamfari. Yadda za ku haɗa maganin wato shi ne, za ku nemo filmilik kowane iri na gwangwani, filmilik na gwangwani za ku nemo, sannan sai ku nemo wato kanamfari, sai ku daka shi ya yi laushi. Idan kuka daka kanamfari ya yi laushi, wato za ku ɗebo cikin ƙaramin cokali. Idan kuka ɗebo cikin ƙaramin cokali, sai ku raba shi huɗu, sai ku yi amfani da ɗaya, sai ku yi amfani da ɗaya ku zuba a cikin wato wannan filmilik ɗin. Idan kuka ci abinci da safe sai ku sha, in kuka ci abinci da safe wato sai ku sha shi. To haka za ku rinƙa yi kullum har na tsawon kwana 7. To idan kuka yi sati ɗaya kuna amfani da wato wannan filmilik da kuma wato garin kanamfari, za ku kalla yana wato idan kuna da sanyi za ku ga yana cire muku wato ƙuraje a jikinku. Idan kuma wato ba ku kalla yana cire muku wannan ƙurajen ba kuka yi tsawon sati ɗaya, to ba ku da wannan sanyin. ‘Yan uwa musulmai, ku yi ƙoƙari ku yi amfani da shi, insha Allahu in dai matsala ta ma'aurata ne, Allah ya yarda za a samu nasara kuma a samu dacewa. Insha Allahu, insha Allahu, idan dai matsalan kawowa ne ga kai ɗa namiji, idan kuma ke matsalan wato rashin kawowa ne, wato ya rinƙa haifar muku da wato wasu matsaloli, in dai sanyi ne, in Allah ya yarda ku yi amfani da wannan, insha Allahu za a samu nasara kuma a samu dacewa. Wannan wato matsala ne na ma'aurata, ku je ku jarraba, insha Allahu za a dace. Wato za ku iya, idan kuka gwada kuka gani kun ji daɗin shi, ku yi ƙoƙari ku faffaɗa ‘yan uwa musulmai domin su ma su sani, mu taru kuma mu yi tarayya akan lada. Za ku iya bibiyan mu wato akan shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube, akan suna mai kamar haka, Umar Islamic TV. Ni Malam Umar na ɗauki nauyi na kuma kawo muku, na gabatar muku, nake muku fatan alkhairi da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba idan Allah ya.